Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Yakubu Bala Yakubu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyon mu. A yau insha Allah sabon bidiyon mu zai nuna muku wato yanda za ku ɓoye hoto ne ko bidiyo ne ko file ne ba tare da kun je kun downloading ɗin wani application ba. A wayar ku za ku ɓoye ta, sannan idan kuna son ma ku gani, za ku iya dawo da shi cikin sauƙi ba tare da kun wani sa password ba. Kamar yadda kuka sani, mun muku alƙawari, mun ce insha Allah za mu dawo muku bidiyoyi. To yau shine ranar Litinin insha Allah. To yau gashi nan alƙawari ya fara cika, wato mun fara kawo muku bidiyoyi. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyin. To za mu fara aikin namu. Mun ce yaya za ku yi ku ɓoye bidiyo ko kuma hoto ko wani file ko menene ba tare da wato kun je kun yi downloading ɗin wani application ba, ko in ce ma ba tare da kun kunna datar wayarku ba. Za ku je ku ɓoye abu, bayan kun ɓoye abun kuna so ku gani, za ku iya ƙara dawo da shi cikin sauƙi. To idan har kana son ka iya wato wannan abun, ka kalli bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin nan, za mu so a ce ka danna mana subscribe, sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito, ita ma ka taɓa ta domin kada makamantan bidiyon mu irin waɗannan su dinga wuce ka. So da farko dai za ka shiga cikin file manager ɗinka. Misali wannan shine file manager na. Ga cikin file manager ɗina, misali ga shi nan ina da Xender. Misali bari mu gwada ɓoye wani bidiyo. Misali ga videos, ko in ce ga bidiyo a ƙarƙashin Xender. Waɗannan su ne bidiyoyi na wato da nake da su akan waya. Ga wani bidiyo nan, vid 2020 09 18 wa menene menene, ga dai bidiyon nan. Wannan shine bidiyon. To misali wannan bidiyon ina son na ɓoye shi, yaya zan yi? Kun ga yana ƙarƙashin wani bidiyo mai green da fari, gashi nan shi gaba ɗaya wato ainihin green ne. So in ina son ɓoye bidiyon nan, ya zan yi? Kamar yadda kuke gani na danne shi, to haka zan danne shi. Da zarar na danne shi zan taɓa. A wasu wayoyin za ku ga ya nuna muku a ƙasa har da rename a ƙasa nan, zai nuno muku su rename, su delete da dai sauransu, amma a nan kuma a sama ya nuno. Ga gurin rename, gurin canza suna kenan. Za ka taɓa gurin rename ɗin nan. Bayan ka taɓa gurin rename, ga rename nan a can sama kuma ya ƙara fitowa in ka taɓa pencilin kenan. Bayan ka taɓa rename, za ka zo farkon bidiyon kawai, za ka zo kar ka goge komai a cikin bidiyon, kar ka goge komai. To da zarar ba goge komai ba, sai ka zo farkon, sai ka rubuta stop, full stop kawai, ka danna full stop kawai, ka danna full stop guda ɗaya. Da zarar ka danna full stop guda ɗaya kawai, sai ka taɓa rename. To successfully ya riga wato ainihin bidiyon na yi renaming ɗinsa, na sa full stop. Yanzu ka duba bidiyon. Idan ka duba bidiyon, za ga babu bidiyon, kun gani. Sannan idan ma na shiga manhajin gurin kallo na a wayata, ba fa zan ga wannan bidiyon ba. Bari ku ga bidiyon yana can, yana ƙarƙashin dama wannan ne vid 2020, shi ma sunan shi ya kamata ya fito a ƙarƙashin wannan. So gashi nan ban gansa ba. So duk wanda ya karɓi wayarka, in dai dama bai san wannan ba, babu yanda za a yi yanzu ya ga wato wannan bidiyon. So kai kuma in kana son ka dawo da wannan bidiyon naka, kana son ka gan shi, wato ka yi unhiding ɗinsa kenan, yanda za ka yi shi ne za ka shiga cikin file manager ɗinka inda ka ɓoye bidiyon. Idan ka shiga, sai ka shiga kamar haka. Wannan shine cikin file manager ɗinka kamar haka. Afwan, ka shiga tun da farko, wato daga can sama ɓangaren dama kenan. A wasu gurin wato in ka taɓa za ga a rubuta show hiding files, amma nan gurin ga kuma wani guri settings, sai ka taɓa wato wannan settings ɗin. Da zarar ka taɓa settings ɗin nan, za ga akwai general. General abu na farko kenan, abu na sama, sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi, ga wajen display file size menene, display menene. To ga wani guri na biyun ƙarshe shine show hiding files, wato ka nuna hiding files. Kun ga a kashe yake, ba kunna ba, sai ka taɓa sai ya ticking. Da zarar ya yi ticking sai ka fito. Da zarar ka fito, wato ka shiga cikin wannan bidiyon, za a gansa idan da yake ko a sannan videos. Kana shiga, ga bidiyon nan ya zo sama, kun gansa nan, gashi nan ya zo sama. Sannan inda za ka je cikin manhajin bidiyoyi, kamar yadda na gaya muku ɗazu, za ga wato shi wannan bidiyon dai shi ma za ka gansa. Afuwan, ban yi refreshing ba, bari in fito na yi refreshing cikin manhajin bidiyoyi, shi ma za ga wato wannan bidiyon na yake, ina yake?
Ok, ban yi show hiding files a nan ba. To za na riga na misali shi ma nan idan na zo, kamar yadda kuke gani, zan taɓa gurin settings. Da zarar na taɓa gurin settings, shi kuma nan zan taɓa list. Bayan na taɓa list, kamar yadda kuke gani, sai in ja ƙasa, in ja ƙasa, ga show hiding files and folders, ga shi nan. Shi kuma nan ƙasa za ka taɓa show hiding files and folders. In ka taɓa sai ka fito. In ka fito sai ka yi refreshing. In ka yi refreshing sai ka koma. Kun gansa, ga bidiyon shi ma ya fito a nan. Gani, ga bidiyon. Duk inda ka yi ka sa masa full stop a gaba, ka sa masa dot kenan a gabansa, a gaban rubutun, to wannan file ɗin zai ɓoyu. Idan kana son ka ƙara ɓoye shi, abinda za ka yi kawai a ƙara koma settings, a ka koma list a wato manhajan kallon ka kenan, ka je wajen show hiding files and folders, ka kai kashe. Idan ka kashe zai ɗauke. Wato idan ya ɗauke, can ma a file manager sai ka je. Idan ka je, wato sai ka shiga settings, ka shiga general, sai ka je ka kashe shi. Da zarar ka kashe, in ka dawo za ga wato wannan bidiyon ya riga ya ɗauke. Haka zalika hoto, haka zalika wani file ɗin kama da kake so ka ajiye shi, shi ma haka za ka masa. Wannan shine yadda za ka wato ainihin a ɓoye abu ba tare da ka je ka yi downloading ɗin wani application ba. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe in channel ɗin, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin wayannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi, za ku iya tuntuɓa ta a comment section. Sannan bidiyon mu na gaba insha Allahu zai muku bayani ne akan wato editing. Mun gode.